Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi su dangane da al'amuran da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda ya kamata a ce mai sauraro inda ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu dangane da al'amuran ƙasashen. Amma kafin mai sauraro mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labarai da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso a dangane da wasu al'amura da suke faruwa a yanzu haka a ƙasashen, wanda a yanzu haka mai sauraro idan ba za ka manta ba, waɗannan ƙasashen guda uku sun haɗe kansu ne sakamakon juyin mulkin da aka yi a ƙasar Jamhuriyar Nijar, kamar yadda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya haɗe kansu. Haka zalika suka ƙirƙiri ƙungiya ta AES, wanda a yanzu haka wannan ƙungiya babban burinta shine ta kawo ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Wanda idan ba za ka manta ba, shugabannin waɗannan ƙasashen a halin yanzu ko ina za su yi babban burinsu shine su dawo su gina ƙasashensu. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka sani dai, kowanne daga cikinsu talakawan cikin ƙasar suna matuƙar son shugaban ƙasarsu sakamakon yadda yake kula da al'amuran ƙasashen. Sai dai a yanzu haka wani babban al'amari yana nema ya faru a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda a yanzu haka za mu kawo muku cikakkun rahotannin domin ku saurara ku ji abin da yake faruwa a halin yanzu dangane da lamarin. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Gwamnan jihar Tattawa na tare da rakiyar babban daraktan ma'aikatar Onaha wanda yake wata ziyara aiki a cikin jihar Tattawa. Hafsatu Abubakar ta aiko da waɗannan rahotannin.
Dangance da samun wadataccen abinci na al'umma da ma dabbobi, shugaban ƙasar Nijar General Darme Abdurrahman Tchiani tun lokacin da ya hau kujerar mulki ya lashi takobin ganin abinci ya wadaci kowa. Don haka ya kirkiro wani tsari da ake cema Grand Irrigation, noman rani. Noman rani kuwa sai da ruwa. Fuskar jihar Tawa, gandari uku za a gyara. Akwai gandari na Anekar, na Birnin Konni da na Mulle kwamin ɗin Dogarawa. To wannan gandarin ne a jiya ya karɓi bakuncin gwamnan jihar Tawa, Kanal Major Umaru Tawa, da Darata General ɗin Onaha, Laftanan Kanal Bilali Alhaji Gambobo. Ayyukan na tafiya daidai, inda a cewar masana aikin za su karewa cikin lokaci. Shi yasa gwamnan jihar Tawa ya kawo jinjina ta musamman ga ma'aikatan tare da jan hankalin manoma da mai da himma ga noman rani bayan na damana. Ku saurari gwamnan jiha.
Mun zo mun ga aiki wanda aiki ne ƙayatacce, wanda vraiment zai mu ce alhamdulillahi. Shi yasa mun ka zo nan tare da DG na Onaha. To lalle da mun ka zo, duk technicien kin da mun ka tada nan ga lalle sun ba mu garantie wannan aikin za a kare shi kafin damana ta zo. Shugaban kasa mai girma Janar Darme Abdurrahman Tchiani ya ɗauki decision, ya ba da umarni, an sa kuɗi an yi wannan gandari. Kenan sai mu ce Yanzu komi shina ga wajen manoma. Sun nema sun samu, yanzu abun da a saura su yi aiki saboda a ci da ƙasa.
Su kuma manoma sai hamdallah.
Da muka abin za mu shuka dawa da hatsi da wake. In mun ka samu ruwa suna yi mana aikin ɗari, mu sa dankali, masara, har alkama in tana yi sai mu sa. Har shinkafa ma in mun ga wurare masu ruwa sai mu sata mu sa. Duk ɗan ƙasa abin da ni nika fata duk ini, in dai mutum ɗan ƙasa na mai hankali, shi ci gaba da yi ma mutanen ga addu'a sun ka ba da rayuwarsu bisa kitabu. Mun gode musu, Allah Ubangiji saka musu alheri.
Gandarin Mullela, idan kuna tune, a cikin watan Janairu da ta gabata ne aka soma ayyukan shi. Gandari ne da ya samo tushe a shekarar 1967, yana da faɗin eka 61, mutum 238 ke aiki ciki na garin Lela da kewaye. Gandari wanda a lokacin da aka soma ayyukan ya yamutse kwata-kwata a watanni 3 da suka shuɗe baya. Yau kamar yadda kuke gani ya canza fuska, sai fatar ganin al'umma kamar yadda ta da alkawali ta dafa ma gwamnati don cika alkawalinta. Kokowa da rashin wadataccen abinci nauyi ne da hukumar gwamnatin Nijar ta ɗau alkawali. Al'ummar ƙasar ta ce tare da ni. Kuɗi ne mararan General Darme Abdulrahman Tchiani ya zuba don ganin cewa an gyara duk wani gandari mai buƙatar gyara a cikin su na Birnin Konni. Yana da faɗin eka 3,000. Ba shakka tun lokacin ginin shi a shekarar 1976 kawo yanzu ya sha gyara, amma hakan ba ta sa hakan ta cimma ruwa ba. Babbar matsalar wannan gandari shine rashin wadataccen ruwa don yin noman rani, a cewar Darakta General ɗin Onaha, Laftanan Kanal Bilali Alhaji Gambo.
Yanzu kun ga dai inda abin yake, daga an ruwa ya zo an damuna ta wuce shikenan. Mutane sai dai su tsaya su wasa aiki har su yi damuna. To wannan ya sa shugaban kasa a cikin program kin shi na Grand Irrigation ya sa mu sa wanga gandan mu ga abin da muke iya yi, kuke abin da ake samu yanzu a limka shi biyu zuwa uku. Tunda gandare na eka 2,400 da wani abu an aka sa musu abinci, ko ton 3 ake samu ko ton 4 ake samu a eka, ku je ku yi kalki ku ga abin da zai iya badawa. Don shi yasa kenan yanzu cikin wannan program kin a fas ta fari muka ce bari mu gani. Da fari an yi zancen a yi forage 100. To da muka kare lissafi muka gani a fara da 50 yanzu mu gani abin da ruwa zai ba da ya cika ba san kin, mu gani menene muke iya samu. An muka samu, Allah ya sa muka samu ruwan da muke so a 50, alhamdulillah. In ya kai za a kara, za a kara. Da toutes façons wanga gandarin tasa shi za a yi. Muna so ko ba a samu ba duka ya yi aiki, ya zama da dai ya yi rabin shi yana aiki.
Wannan gandari na Birnin Konni, a cewar gwamnan jihar Tawa, idan ya wadatu da ruwa to ina ji shi ɗai zai ciyar da ƙasar Nijar. Idan muka samu ƙarin ruwa, in ji shugaban gundumar Birnin Konni Shabda Skadron Bubakar Ali Shina, to ba shakka mu ma za mu ba da namu tallafi.
Muna jaddada godiya zuwa ga shugaban ƙasanmu mai girma mai daraja General Darme Abdurrahman Tchiani, wanda ya kirkiro muna wagga tahiya ta cimma gurin ci da kanmu da kanmu. A da bisa kan kashi 5 na gandarinmu da kyan muka samu yi aikin kashi 1. To a yau idan aka samu aka yi muna wannan forage, ga masana wannan aiki sun ce za mu samu wato mu samu aikin kashi 3 cikin 5. To in Allah ya yarda waɗannan ayyuka idan an ka yi su, ku tabbatar da masu biɗa sun samu. Ke san dai in Allah ya yarda za a ɗauki matakin ne na karewa. Wannan ba za su baya ba insha Allah.
Ya ci gaba da miƙa godiyar al'ummar Birnin Konni zuwa ga magabatan Nijar tare da ɗaukar alkawalin kawo tasu gudunmuwa cikin tafiyar wannan ƙasar ta Nijar fuskar samun wadataccen abinci.
Daga nasu ɓangare, gwamnan jihar Damagaram Kanal Mamman Sani Masallaci ya karɓi wani tallafi na kayayyakin wasannin motsa jiki da ake jin ba shakka samuwarsa zai iya taimakawa wajen kyautata yanayin wasannin motsa jiki a cikin jihar ta Damagaram. Usmailu Usman ya aiko da wannan rahoto domin karin bayani daga can Damagaram Zandayar.
A nan babban hilin wasa na Lawan Didi Manzo, Wanda yake nan Damagaram, a nan ne aka gudanar da wannan shagulgullan na amsar wannan balallika daban-daban a cikin tsarin nan na ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA da ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta ƙasa gabaki ɗaya FENIFOOT, a cikin tsari na inganta wasan ƙwallon ƙafa a cikin makarantu. A gurin wannan shagulgulan an soma ne da sauraron jawabi na shugaba na ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta jihar Damagaram.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda mutane da yawa sun fito suna ta tsokaci dangane da lamarin, haka zalika mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da al'amuran da yake faruwa a yanzu haka. Wanda idan ba za ka manta ba, babban burin mutane a yanzu haka shi ne su ga cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ta samu koma baya a koda yaushe. Sai dai kuma a yanzu haka ƙasar Jamhuriyar Nijar tana ba wa sauran wasu ƙasashe kunya ganin yadda take samun ci gaba, domin babu wanda ya taɓa tunanin cewa ƙasar za ta samu ci gaba kamar yadda ta samu a halin yanzu. Kuma mai sauraro, ka san cewa ba don komai wannan ƙasa ta samu ci gaba ba face don juyin mulkin da aka gudanar a halin yanzu, wanda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani shi ne silar faruwan abubuwa da yawa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka muna fatan Allah ya saka mai da alkhairi, kuma mu ma Allah ya ba mu ayyuka waɗanda za mu ringa taimakawa na ƙasa da mu. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu akan waɗannan al'amuran da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso? To mai sauraro, mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.